Suka zo suka kashe asibitocin gwamnati, suka yi nasu private school, private hospital. Duk mafi yawancin mu nan yanzu, duk wanda kaga ya je asibitin gwamnati, mafi yawanci sai dai in ba ka da yadda za ka yi kaje. Amma in kana da yadda za ka yi, ko ciwon kai ka ji, to Indiya za ka yi. Akwai wani farfesa ne kan harkar kiwon lafiya, matarsa ba ta da lafiya, aka rasa gane mai ke damunta. Da aka rasa gane mai ke damunta, ya je ya ɗauko farfesoshi ‘yan uwansa guda biyu. Aka zo malam, sai da aka rubuta littafi akan rashin lafiya ta wajen shafi 300 da wani abu, ana binciken wai mai ke damunta. Malam, ciwo ya ƙici ya ƙi cinyewa. Suka zo aka bar nan ƙasan, aka yi Indiya da ita. Suna zuwa Indiya, a cikin awa 3 ko ƙasa da awa 3, a fallen takarda ƙwaya ɗaya suka ce ga abin da ke damun matan. Amma na ce to wai to me ke faruwa a ƙasan nan? Akwai ƙarancin iya aikin ne ko akwai ƙarancin kayan aiki? Ya ce wala malam, duk akwai matsala. Na je wani gari cikin jihar Zamfara da daddare, wani bai da lafiya, aka kawo shi asibiti. Asibitin gwamnati ba wuta, asibitin gwamnati ba me babu, babin ta yawa. Da daddare janareton da za a tayar babu. Bai da lafiya, aka zo cikin duhu aka kwantar da shi kan gado. Ashe akwai katuwar kunama akan gadon, aka kwantar da shi a kanta, ta dinga harbin mutumin nan. Gumi yana keto mai, ana cewa ai zafin zazzaɓi ne, ashe ba sani ba akan kunama aka kwantar da shi. Nawa ya sha faruwa a ƙasan nan, sai an shiga ɗakin tiyata za a wa mutum operation, a ɗauke wuta kuma babu janareto, wani sai dai ya mutu haka. Haka ba ake. Da sun dawo a gina asasi na adalci a ƙasa, kowa sai ya zauna lafiya. Amma bayan da za a yi abu zalunci ya mamaye al'amura kuma a zauna lafiya, ba zai taɓa yawa ba. Wallahi Fulanin nan abin da suke ba sa kyauta, ba daidai ba ne. Allah ya sa saƙonmu ya kai, su ji tsoron Allah, su gane cewa abin da aka yi musu na zalunci ba ma goyon bayan su. Su ma bai kamata su rama zalunci da ɓannar da tafi ɓannar da ake musu ba, bai kamata ba gaskiya. Amma asalin ababen nan ta'asisin su aka yi, kuma rashin adalci ne ya assasa su har suka zo suka zama abin da suka zama yanzu, har suke so su gallabi mutane. Allah ya kiyaye.